Za a gabatar a yanzun nan a cikin wannan masallaci. Saboda haka duk wanda ya san shi ɗan kwamiti ne, yanzu nan ya shiga cikin masallaci don gabatar da mitin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورهبة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wanda ya rayar da mu zuwa wannan maraice mai albarka, ya ƙaddari haɗuwarmu a wannan gari mai albarka mai suna unguwar Ganji, kuma ga mu ma a gindin Ganjin don gabatar da wa'azin musulunci na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar wa'azin musulunci da Allah ya ƙaddari marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa, Allah ya ji kansa. Babban malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa. Iyayenmu da sauran malamanmu da shugabanninmu da ‘yan uwanmu musulmai maza da mata da suka rasu, Allah ya ji kansu. Mu da waɗanda muke raye da su, Allah ka rayar da mu cikin musulunci. Idan ajalinmu ya zo, muna roƙon Tabaraka wa ta'ala ya ba mu cikawa da kyau da imani. Idan alƙiyama ta yi, Allah ka shigar da mu aljanna tare da mutanen kirki. Jagoran ƙungiyar a mataki na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya. Mataimakansa, Allah ya ƙara musu taimako a ƙasa baki ɗaya. Jagororinmu a jihohi, Allah ya taimake su, musamman waɗannan jihohi uku da muke haɗuwa, wato jihar Bauchi da a Sheikh Salihu Suleiman Ningi ke jagoranta, Allah ya ƙara masa lafiya. Da jihar Jigawa wanda a Sheikh Ilyasu Ibrahim Mai Gatari yake jagoranta, Allah Ubangiji ya ƙara masa taimako. Da kuma Sheikh Sani Sharif Bichi a Kano State, Allah ya ƙara masa taimako. Haka kuma jagorori a ƙananan hukumomi, musamman wanda yake jagorantar mu a wannan aiki, Ustaz Abubakar Musa Muhammad, ko wato jagoran majalisar malamai na ƙaramar hukumar Ningi, Allah ya ƙara masa lafiya da taimako. Kuma yau Allah Ta'ala ya ƙara wato yin tagomashi a wannan taro namu, ya ƙaddara mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Bauchi na biyu, Dr. Aliyu Ibrahim Shafi'i, kuma wato sarki ne wanda aka naɗa a fadar mai martaba Sarkin Bauchi. Ɗazu Mal Alaramma a Hassan Umar ko? Muhammad Umar yana ta faɗan wato irin waɗannan a manyan mutane da a Izala take da su yanzu. To gashi sarki ne mai rawani wanda aka naɗa a gaban mai martaba, Allah ya ƙara masa taimako. Wannan yana nuna mana shi addinin Musulunci addini ne wanda yake na kowa da kowa. Kuma wannan yana nuna mana ƙungiyar Izala ƙungiya ce da take kira akan addinin Musulunci. Malamin da ya fara wannan wa'azi har aka kafa ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa, malami ne kuma wanda ya yi aiki na hukuma, ya yi aikin soja, ya yi wa'azi, ya yi ritaya don wa'azi har aka kafa ƙungiyar Izala har ta kai inda ta kai. Tun ana zuwa mai unguwa ya ce bai yarda ba za a yi wa'azi a garinsa ba, har ya zamanto sarakuna su suke gaya wa shugabanninmu cewa suna so a je garinsu a yi musu wa'azi. Wannan yana nuna mana cewa dama alkawarin Allah ne ya faɗa cewa a hankali a hankali Musulunci yake cin ƙasa. Ba wai lokaci duk abin da ka ga ya taso fu, wannan abun bai cika yin ƙarko ba. Malam ko Malam Salihu Suleiman, na an ce malam ba rage shi da komai ba, malaminmu ne. Allah ya hore masa basira ta karantarwa wajen nuna mana matsayin da Allah ya ba mu mutane don mu gane cewa addinin Musulunci ma yana da kama da irin yadda muke rayuwa. Ya ce yau za a haifi ɗan akuya, in an jima he ya ta tsalle abunsa. Amma shi mutum aka haife shi sai ya ɗau tsawon lokaci ya kai irin wannan matakin. Saboda me? Saboda ɗan akuya da zai yi tsalle cikin awoyi, darajarsa ba ta kai ta mutum ba, amfaninsa bai kai na mutum ba. Ba yi da wata shari'a kansa, hasali ma an yi shi dan mutum ne. Saboda haka mutum abu ne mai daraja, musamman kuma in ya samu Musulunci. Wannan yanki namu na arewacin ƙasar nan, Allah ya yi yanki ne wanda Musulunci ya mamaye shi, amma mun gamu da jarrabawa ta ainihin wato ulama usu, malamai waɗanda suke ba addini ne a gabansu ba, suka kashe ƙasa, suka kashe al'umma, suka mai da mutane suna amsa sunan Musulunci, amma ko damuwa da su karanta Musuluncin ba su yi ba, kuma ba su san ƙa'idoji na zama musulmi ba. Da haka ne ya zamanto sai ka samu mutum yana muhimmantar da abin da bayi da muhimmanci. ‘Yan uwa musulmi, idan muka yi la'akari da yanzu zalunci a tsakaninmu, zalunci a tsakanin al'umma, ake fama a koma rayuwa irin ta ‘ya'yan kifi ko sauran masu danginsu, wanda duk wanda ya girma yana iya haɗiye ƙarami don ya ƙara girma abunsa. Yahudawa suna amfani da rarraba mu ta fuskar ƙabilanci na yare ko ƙabilanci na wurin zama ko ƙabilanci na ainihin sana'a, wanda a da lokacin kafin irin wannan sharri na Yahudu ba a ƙarƙashin Musulunci ya haɗa mu, abin da za ka samu a kudancin ƙasa inda babu irin wannan, za ka samu Babarbare har Allah da ya taimake su na fara ambatonsu. Za ka samu Bafulatani yana wasa da Babarbare, yana wasa da Tibi, amma Yahudu sai da ya mai da Ƙabilu irin in banda bare-bari da Fulani da musulunci ya riga ya ƙarfi a cikinsu ba, yanzu idan mutumin da yake Tibi in ya ga Bafulatani abokin gabansa ne, ba komai ya jawo ba, sharrin Yahudu. To har cikin sana'o'i da maƙeri da wanzami abokan wasa ne. Hakanan in ka samu sauran masu sana'o'i daban-daban, amma da jahilci da sharrin Yahudu yana mai da mutane yanzu su zamanto abokan gaba, ana tare ana gaba da juna, a sa kyamar juna tsakanin makiyayi da manomi, a sa kyamar juna tsakanin mazaunin alƙariya da mazaunin ƙauye, a sa kyamar juna tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza. Babbar ƙabila a ce wa ƙananan ƙabilu, ai ku ƙananan ƙabilu, manyan ƙabilu suna danne ku. An manta da babban babban abin da ya haɗa mu shine musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana wanda ya fi a cikinmu, ba wanda ya fito a alƙariya ba, ba wanda yake mai shanu da yawa ba, ba wanda yake mai noma hatsi da yawa ba, ba wanda yake ƙabila kaza ba ko ƙabila kaza. A'a, duk Allah ya gaya mana tarihin halittar mu, sai ya faɗa mana to wanda ya fi a cikinmu. Allah
إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
To ƙarshen ayar ya karanta, ya taƙaita. Ya ayyuhal
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu ko ya ku mutane. Kaga in an ce mutane jinsi ake nufi, da Larabawa da sauran yarurrukan duniya duka, ajamawa duk da su da mu ake in an ce ayyuhan nasu, ya ku mutane. Allah ta'ala ce inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, lalle mu ne muka halicce ku daga namiji ɗaya, shine babanmu na farko Annabi Adam alaihi salam, da kuma gyatumar mu ta farko na Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki, wannan yankin Laraba, wannan yankin ainihin Asia, wannan yankin Afirka, ko kuma a Afirka a samu nan Najeriya, nan Cameroon, nan Niger, nan Chadi, a Najeriya a samu nan arewa, nan kudu, nan yamma, a jiha a samu nan ainihin Darazo, nan abinan Katagum, aje Tafawa Balewa, har nan Bauchi, nan Ningi. To duk waɗannan sai ce wa ƙaba'ila da ƙabilu kuma daban-daban, yarurruka iri-iri. Duk wannan bambance-bambance Allah ta'ala ce manufar yi mana wannan kawai ta'arafu, don kusan juna. Ana mana misali kullum ka je aikin haji, mu baƙaƙe yan kaɗan ne, amma kana ganin baƙi in ka ƙare masa kallo la'alla ka gane wannan ɗan Najeriya ne. A Najeriya ma ka gane to wannan Bahaushe ne. Shikenan ka ga ɗan uwanka, he ku ta Hausanku. Amma Allah ya ce inna akramakum, wanda ya fi ku karamci, wanda ya fi ku daraja, wanda ya fi ku girma, a tuƙakun wanda yake tsare dokokin Ubangiji. Wannan ƙungiya yawon da take duka don a gaya mutane dokokin Ubangiji su tsare, don mai don su samu su zamanto akraman nas, mutum ya zamanto cikin mafi darajar mutane, darajar da za ta sa a lahira a ce ga aljanna shiga. Wannan shine ka samu daraja. To ina aka samu cewa mutum ya ce shi saboda shi Bafulatani ne, babu wata kabila da za ta rayu inda yake sai shi, ina kuma yana da'awar musulunci? Ina aka samu mutum a ce shi saboda manomi ne, babu wata mai sana'a da zai zauna a inda yake, kuma yana da'awar musulunci? Ina aka samu cewa mutum saboda shi makiyayi ne, babu wani mai wata sana'a da zai zauna a inda yake, saboda shi makiyayi ne kuma yana da'awar musulunci? Ina musuluncin anan? Har ta kai ga ainihin shaidanci da sharrin Yahudu ya sa ana fuskantar juna da makamai.
Gashi kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana wato zubar da jinin juna. Cikin manya-manyan laifuka waɗanda suke manya ne a duniya akwai kisan kai a ciki. Sai da ma'aiki mai tsira da aminci ya ce ran mutum wato baya halarta jinin mutum sai da abubuwa ɗayan abubuwa guda uku. Na farko ya ce annafsu bin nafsi. Idan mutum ya kashe wani, to kwata-kwata in ma ba a kashe shi ba shi living dead ne, in ji Bature. Yana taka ƙasa ne amma macece ne. Saboda sharrinsa ya kai ba a buƙatarsa a duniya, ya expire kawai. Shi ya zama daga cikin asharrun nas inda zai iya kashe wani ba da dalili ba. Sai kuma wanda yake ya yi aure ya yi zina, wannan shi ma ya faɗa cikin mutanen da rayuwarsu ba ta da amfani, kashe su kawai ya fi. Sannan sai kuma wanda ya ridda, yana musulunci ya fasa. To saboda haka lalle ina jan hankalinmu, musamman mu musulmi na wannan yanki na arewacin ƙasar nan, wallahi yanda muka taso muka tarar iyaye da kakannu a cikin haɗin kai, ana wasa da juna tsakanin yarurruka, ana wasa da juna tsakanin sana'o'i, to mu kiyaye kanmu mu jefa kanmu cikin gaba da juna. Duk abin da za ka kawo na dalili wanda zai sa ka kashe wani, in ya fita cikin waɗannan uku, to baka da hanzari a gaban Ubangiji. Kuma ko wanda ya kashe makan, Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda ba kai karama da kanka. Wa man qutila mazluman.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
In ma da za a kashe maka wani saboda a hanyar zalunci, to kai Allah ya hana ka ka kira wanka, ka kira ƙaninka, ka kira ‘ya'yanka ku je ku rama wancan kisa, ba haka aka ce ku yi ba. Wannan shine wala yusrif fil qatl. Me yasa aka hana ku haka? Allah ta'ala ce faqad ja'alna li walihi sultanan, ai haƙiƙa an sanya ma waliyin wanda aka kashe shi da zaluncin nan, ma'ana masu neman jininsa, an sanya musu mafita. Innahu, cewa shi mai neman jinin ɗan uwan nasa, mansura, wanda aka taimake shi ne. Allah ya taimake shi, ya tsara shari'a cewa in an kashe wani a kashe shi, kaga taimakon farko daga Allah. Allah ya rubuta shari'ar cewa a kashe wanda ya kashe wani. Sannan Allah ya ajiye cewa akwai hukumomi a tsakanin al'umma, ka miƙa in sun aiwatar dan kansu, in ba su yi ba, da kai da su da wanda aka kashe duk akwai ran da za a taru gaban Ubangiji. Don haka mu kiyaye zaluntar juna. Allah ta manzo Allah ya gaya mana cewa Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tuzalamu. Allah ka tsare mu daga mu yi zalunci ko a zalunce mu. Mai dakatarwa ya zo, muna fata malaman da za su biyo baya za su karantar da mu, Allah ya ba su nasara, musamman ga ainihin manyan jagororinmu wanda duk muna fatan za mu samu darussa masu yawa a wurinsu. Allah ya ainihin warware musu harsunansu, mu kuma ya taimake mai buɗe mana kira zan mu wajen mu saurara mu fahimta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin shugaban malamai na.